Kallon da sauraron mu, barkamu da yau, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da labaranmu na wannan rana ta Litinin. Muna 15 ga watan Rabi'u Sani, shekarar Hijiriya ta 1442, wacce ta yi daidai da ranar 30 ga watan Nuwamba, shekarar miladiya ta 2020. Masu kallon da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya, yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Inda zan fara bayyana muku da cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Isufu Muhammadu ya gana a yau da safe a fadarsa tare da wato ministan kula da harkokin waje na ƙasar Sudan, wato wanda ake ce da shi Umar Gamaraldin Ismail, wanda yake ziyara a jamhuriyar Nijar yau da 'yan kwanaki. A yayin wannan haɗuwar tasu da sun tattauna ne akan muhimman batutuwa da suka shahi dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Haka zalika sun tattauna akan ƙarfafa matakan tsaro. Haka zalika sun miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga shugaban ƙasa game da rasuwar tsohon shugaban ƙasa Alhaji Tandja Mamadou. Haka zalika shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Isufu Muhammadu a jiya ne ya gudanar da bikin aza tubalin farko na gina hanyar nan da ta shafi Mayayi zuwa Tasawa, Tasawa zuwa iyakarmu da tarayyar Najeriya, domin baiwa al'umma damar yin zirga-zirgar sufuri, musamman ma zai iya haddasa bunƙasar kasuwanci a tsakanin ƙasashen biyu. Abokiyar aikin Kubra Illo, wadda ta halarci gurin taron, ta aiko mana da rahoto a kai.
Batun gine-ginen manyan hanyoyi a cikin biranen ƙasar nan da ma wasu yankunan karkara wata hanya ce ta baiwa al'ummar yankunan rayuwa cikin jin daɗi da walwala. Domin kuwa hanya ita ce mabuɗin bunƙasar tattalin arziki ta hanyar zirga-zirgar kasuwanci daga wannan gari zuwa wannan gari, tare da ƙarfafa zumunta da dangantaka tsakanin al'umma. Ganin haka ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Isufu Muhammadu ya ga ya dace wannan tsari na gine-ginen manya-manyan hanyoyi a yankunan ƙasar nan ya kasance ɗaya daga cikin gimshiƙan tsarukansa na raya ƙasar Nijar, Programme de Renaissance a Turanci. Haka kuma cikin irin waɗannan ayyuka ne na alheri da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Isufu Muhammadu ya daɗe yana shimfiɗawa tsawon waɗannan shekaru kusan 10 da ya kwashe yana jagorancin mulkin ƙasar nan. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Isufu Muhammadu ya kasance bakon gundumar Tasawa, inda ya samu kyakkyawan tarbo daga dubun dubatar al'umma, maza da mata, yara da manya. Shugaban ƙasa ya je garin Tasawa domin ɗorawa inda ya tsaya irin ayyuka na alheri da yake gudanarwa domin kyautata rayuwar jama'a. A wannan karan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Isufu Muhammadu ya je ne domin ƙaddamar da soma aikin gina hanyar Tasawa Mayayi iyakar tarayyar Najeriya, inda za a gina wa al'ummomin wannan yanki hanyar kwalta ta tsawon kilomita 122. Albarkacin wannan sabga an gudanar da jawabai da dama, inda da farko magajin garin Tasawa ya yi jawabi tare da lale marhaban ga shugaban ƙasa Alhaji Isufu Muhammadu tare da tawagarsa da kuma duk ɗaukacin waɗanda suka bar garuruwansu da gidajensu domin halartar wannan sabga. Magajin garin Tasawa ya ce alhamdulillah ganin yadda yau mafarkinsu ya zamo gaskiya. Mafarkin da suka kwashe shekaru da dama yana zuwa yana dawowa, sai gashi yau kwaram shugaban ƙasa Alhaji Isufu Muhammadu gab da ƙarshen wa'adin mulkinsa ya zo ƙaddamar da soma wannan aiki na wannan makekiyar hanya, wadda ya ce babban alheri ne da kuma farin ciki ga al'ummomin Tasawa, Mayayi da kewayensu baki ɗaya. Daga nashi waje, Zakari Umaru, gwamnan jihar Maradi, da yake nashi jawabin ya isar da gaisuwar barka da zuwa wa shugaban ƙasa Alhaji Isufu Muhammadu tare da tawagar da ke rufa masa baya.
Sai ya taɓo batun ayyuka na alheri da shugaban ƙasa Alhaji Isufu Muhammadu ya yi a wannan yanki na Tasawa, musamman batun hanyoyi da kuma hanyoyin karkara, inda ya ce wannan hanya za ta cike giɓin wasu hanyoyi wanda za ta haɗe garuruwa daban-daban domin baiwa al'ummar yankunan damar gudanar da hulɗarsu ta yau da kullum. Sai kuma aka saurari jawabin ministan da ke kula da gine-ginen manya-manyan hanyoyi, wato Minista Kadi Abdullahi, wanda ɗaya bayan ɗaya ya zano irin manyan ayyuka na alheri da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Isufu Muhammadu ya aiwatar a baya-bayan nan. Ya taɓo batun hanyar Dosa Bela, hanyar Doso Dogon Dutse da kuma hanyar Dogon Dutse Bagaruwa Tibaram. Minista Kadi Abdullahi ya taɓo batun aikin hanyar RNN Dogon Dutse Tsarnawa kafin Minista Kadi Abdullahi ya yi bayani dangane da karɓar hanyar wato pont na Jibo Bakari a garin Fari. Da shugaban Aliyu Amin shine babban daraktan manya-manyan gine-gine a ofishin ministan da ke kula da gine-ginen manya-manyan hanyoyi, ya yi mana bayani dangane da wannan aiki.
Aikin haya da ta tashi daga Mayahi, Tesawa, Gabauri, Botsotsuwa, iyaka da Nigeria. Sai mu ce haya ce wadda adda kilomitar 122, kuma aiki ne wanda za a yi na kwalta wanda muke ce ma enduit superficiel. Kuɗin yin aikin nan za a ɗauka cikin baitul malin ƙasa, budget national. Wannan aiki zai laƙume shekara 2 da rabi, kenan wata 30. Muna sake tunatar da mutane, projet ne wanda dama farkon shi daga Caduwa na. Déjà mun yi Caduwa zuwa Mayahi, yanzu wanga ci gaba na zamu mu kai shi iyaka da Nigeria. Cikin wannan projet mun yi tadinin ayyuka wanda za a yi ma talakawa don jin daɗin su. Su ne za a yin kalasoshi, za a katange su, kuma za a yin CSE, su ne likitoci na shan magani. Za a yin kuma hanyoyi wanga na daɓe wanda ake ce ma hanyoyin jan gargare. Akwai forage wanda za a yi da 'yan sarwa, wasu ayyuka wanda ba a rasa ba kuma insha Allah.
Bayan haka shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Isufu Muhammadu ya amsa tambayoyin manema labarai, inda za mu ji fassarar daga bakin abokiyar aikinmu Kubra Illo.
Je voudrais dire combien je suis heureux.
Ya ce ina mai farin cikin kasancewa a jihar Maradi, musamman gundumar Tasawa. Ina isar da godiya ta musamman ga ɗaukacin al'ummar Maradi game da kyakkyawan tarban da suka nuna mini. Zan yi muku tuni cewa tsarin falfado da ƙasar Nijar ya ɗau alkawulla da dama gaban al'ummar Nijar baki ɗaya da ma jihar Maradi. Waɗannan alkawulla sun shafi fannoni da dama na kyautata rayuwar al'umma, kamar samun ruwan sha tsaftatacce, kula da lafiyar jama'a, samun ilimi na gari, ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar, gine-ginen manya-manyan hanyoyi. Jiya na jagoranci buɗe hanyar Maraɗi Madarunfa iyakar tarayyar Najeriya. Yau ga mu a gundumar Tasawa, inda za mu ƙaddamar da wannan projet mai mahimmanci ga al'ummar jihar Maraɗi da ma Nijar baki ɗaya, domin hanya ce da za ta haɗa mu da makwabciyarmu tarayyar Najeriya. Wannan ke ƙara faranta mini rai ganin yadda na cika alƙawulla da dama wanda na ɗauka gaban al'umma a ɓangarori daban-daban, musamman ɓangaren gine-ginen hanyoyi. Tsawon waɗannan shekaru 10 da muka yi, alƙaluma sun nuna cewa mun samu ci gaba sosai a fannin gine-ginen hanyoyi, abin da ya taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasarmu da kashi 6 daga cikin 100 a kowace shekara. Ina fatan nan gaba ƙasarmu Nijar za ta riƙe wannan matsayi a fannin haɓakar tattalin arzikinta, har ma a ƙirƙiro da hanyoyi na daban su kasance fiye da haka. Don haka nake shan hankalin al'ummar Nijar baki ɗaya, idan za mu ci gaba da haɓaka ci gaban tattalin arzikinmu da kashi 6 daga cikin 100 kowace shekara, sai mun sa shekaru 40 domin kasancewa cikin sahun ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki. Idan kuma muka haura daga kashi 10 daga cikin 100 zuwa 12 daga cikin 100, sai mun sa shekaru 20 domin kasancewa sahun ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki. Wannan kuwa don na nuna ma al'ummar jamhuriyar Nijar irin ƙalubalen da ke gabanmu. Don haka 'yan Nijar ya dace su kasance tsintsiya maɗar Ɗaya domin ƙirƙiro da hanyoyi da suka dace don shimfiɗar da kwanciyar hankali, mu samu damar girka sahihan hukumomi da kowa ya aminta da su, wanda kuma nan gaba za su ba da damar haɓakar tattalin arzikinmu cikin ƙanƙanin lokaci.
Afin de réaliser l'émergence du pays dans les délais les plus brefs.
Wannan hanya ta Tesawa Mai za ta taimaka ma al'ummar waɗannan yankuna daban-daban a fannin da ya shafi harkokinsu na kasuwancin cimaka da dabbobi, wanda ma zai ba da damar haɗa kasuwanni daban-daban da suka haɗa da kasuwar Mai, Kanan Bakache, Tasawa, Bauɗeta, Hawan Dawaki har zuwa Botsotsuwa, iyakar tarayyar Najeriya. Entreprise AGBTP ta Amadu Umaru Mai Nasara ita ce aka baiwa kwangilar gudanar da waɗannan ayyuka.
Tuma da a gaishe ki, Hajiya Kubra Illo. A ɗaya sharin kwa sai mu sanar da ku cewa shugaban gwamnati Firayim Minista Brigi Rafini ya jagoranci wani taron kwamiti na ministocin da ke da hannu a cikin kwamitin nan na Difa Ingila. Sallar karɓa-karɓa ta 18 Disambar wadda za a gudanar da ita a jihar Diffa a shekarar bana. To sai dai fa shekarar ta bana sallar ta zo da beban hannu, sabili kwa ga bullar cutar coronavirus, ga kuma shirye-shiryen zaɓuka da za a gudanar a jamhuriyar Nijar ɗin. To amma duk da haka dai za a gudanar da sallar kamar yadda aka gudanar da ita a ko'ina, sai dai ɗan bambam da za a samu a ciki kenan, za a gudanar da shagulgular daidai wa daida. A yanzu kuma sai mu sanar da ku da cewa shekara da shekaru dai aka girka wata ƙungiya da ta shafi kwamiti na 'yan asalin tarayyar Najeriya da jamhuriyar Nijar, wanda ake ce da ita kwamiti na haɗin gwiwa ne da ake ce mishi Nijero Nijeriya. Wannan ƙin kuwa shekara da shekaru da ake gudanar da shagulgula da tarurruka a dangane da ci gaban ƙasashen biyu. A shekarar bana dai an gudanar da taron a birnin Sokoto na tarayyar Najeriya, inda wakilanmu daga nan jamhuriyar Nijar suka halarci gurin, kuma sun kawo mana tsaraba inda suka hirata da ambasada Rabi'u Akawu, wanda yake shine sakatare janar na wannan kwamiti na Nijero Nigeria, inda za mu saurari wato bayanin da ya
Shi wannan mitin abin da ya kusa ita kanta wannan ofisin, wannan cibiyar a haɗin gwiwa ne na ci gaba tsakanin Najeriya da Nijar, kuma an kafa ta tun lokacin marigayi, Allah jikansa da rahama, Diori Hamani yana da rai, suka yi yarjejeniya da lokacin shugaban ƙasar Najeriya Janar Yakubu Gowon, suka sa hannu a kan tun da ana tare a zo a haɗa cibiya na ƙarin ci gaba da fahimta da ɗaukaka tsakaninmu da sauransu, da harkokin kasuwanci da makaranta da dai kuma tsaro tsakanin ƙasashen da kuma jama'anmu, da bunƙasa al'amura da alkhairin da yake tsakaninmu. To yana ciki tun yau shekara 49, tun 1971 January 3 ga watan January suka sa hannu. To ana ta yi, ana ta yi. To duk shekara akan yi taro tsakanin ƙasashen nan biyu da wannan cibiya. Yau in an yi a shekarar nan a Nijar, shekara mai zuwa sai a Najeriya, domin a ga irin aikace-aikacen da aka yi da kuma aikace-aikacen da ake yi da kuma aikace-aikacen da za a yi nan gaba, da hanyoyi da za a haɗa kai a taimaka wa juna, kuma a ga ci gaban arzikin ƙasa da lafiya da zaman lafiya da sauransu na ƙasashen nan biyu. To shine yanzu wannan shine muka wanda aka yi kamar shekara 3 da ya wuce, an yi a Niamey a Nijar. So yanzu bana an yi shi a Najeriya. In Allah da baɗi kuma za a yi shi a Nijar, in Allah da na bayani haka abin yake. To idan abin aka yi mitin yanzu wannan Mitin da muka yi na waɗanda suka ƙware ne a hanyoyin aikace-aikace da bunƙasa arzikin ƙasa da sauransu, wanda da muka gama nan za a kai wa ministocin biyu da ita Madam Ataka ta Foreign Affairs ta Abuja, Amin ta Nijar da kuma Zubairu Dada za su sa hannu, sannan sai kuma kai wa shugabanni da shi Muhammadu Yusufu da kuma shi Muhammadu Buhari. Akwai lokacin da za su haɗu su ga duk irin shawarwarin da muka yi wanda ya kamata su sa hannu domin a zartar da su, in Allah da za su. Babban abin da ya fi damun gaba ɗaya yanzu shine rashin tsaro. Shekaru 5, 6, 7 ana zaman lafiya. Mu tsakaninmu ba mu da damuwa, amma akwai 'yan ta'adda, akwai 'yan fashi, akwai 'yan gurguzu, akwai wanda suke ƙoƙari su kawo rikici tsakanin ƙasashen nan da babu zaman, a kawo rashin zaman lafiya da sunan addini kuma, amma ƙarya ne, saboda duk addinin duniya ba inda addini ya ce a zo a yi rikici, ba inda addini da ya zo ya ce kai wancan addinin ka daban, ni kuma nawa daban, dole ne ka zo ka yi nawa. A'a, addini san rai ne. Idan Allah ya sa hankalinka ya kwanta da shi, sai ka bi shi ko ka canja shi. To amma waɗannan da suke ɓuya da sunan addini su zo, abin da ya sa abin nasu ya zo ya zama na cewa ba kai. Kai ka zo ka ce musulmi ne, ka je ka kashe musulmi a gida, ka je ka kashe shi a masallaci, wanda ba musulmi ba ka je ka kashe shi a wajen aiki, wajen addu'arsa, ka je kasuwa ka kashe shi, ka je ka yi fashi, ka je ka yi wa fyaɗe. Fyaɗen nan yanzu da suke yi da manya da yara da mata.
To madalla, gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin wa'anda suka taya muka gabatar da shi, ni da na shirya na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya, ma'asalam.